Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka gani, za ku gama a Abuja Federal High Court, ma'ana babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kuma makasudin zuwan wannan kotu shine bayan na shigo Abuja ranar Lahadi, kamar kwana 3 da suka wuce kenan, na kula wato da jami'an tsaro abin da suke wa musamman mutanenmu na arewa a Abuja. Abuja Najeriya ce, baka buƙatar visa ka zo Najeriya, amma sakamakon wani umarni da Wike, wato shine babban ministan FCT, ya ba da ran 22 ga watan Oktoba na cewa duka mabarata su bar Abuja, domin a faɗarsa masu zuwa suna yin bara a Abuja suna bata Abuja. Kuma ya faɗi cewa Abuja ce wani gari a Najeriya wanda da shi ake amfani a nuna wa masu zuwa ƙasashen da ƙasashen waje Najeriya ya take. A fahimtarsa, idan aka zo aka gaban mabarata a Abuja, to za a ɗauka Najeriya gabaki ɗaya akwai mabarata kenan. Idan kuma ba a samu mabarata ba, za a ɗauka cewa gabaki ɗaya wato Abuja ba mabarata, ko kuma Najeriya gabaki ba mabarata. To abin da suka yi amfani da shi shine, na kula sun yi amfani da wannan dama ta ƙoƙarin hana bara, suna kama mutane masu rauni da mutanen da aka gansu cewa suna yin wani abubuwa ko kuma wasu sana'o'i wanda sana'o'i na mutane masu rauni. Dan a gabana an kama mutane masu tireda, an kama mutane da suke yawo akan hanya da kayan, in aka kayan mutum bai wani fita ba, sun kakkama su, kuma ana kama mutane kuma ana ansa cin hanci a hannunsu. Wasu kuma ana kai su wani guri a Bwari, kamar detention center ne, ana ajiye su, ana azabtar da mutane akan wannan, duk ba don kuma saboda sun zo Abuja a cikin hali na kaskanci ko kuma hali na babu. To a fahimtar mu wannan ya saba dokokin Najeriya. A bisa wannan ne kuma muka shigar da shi ministan tarayya, kamar da kuke gani da wannan ƙara take hannuna. Mun shigar da shi babban ministan FCT Nyesom Wike ƙara, mun shigar da ita gwamnatin tarayya, mun shigar da Director General na SSS, mun shigar da IGP na 'yan sanda kenan, mun shigar da na Civil Defense, da kuma ita kanta babbar wato gwamnatin tarayyar Najeriya. Mun shigar da su ƙara inda muke faɗa cewa wannan abu da ake yi na kama mutane, ba ma goyon bayan bara, ba ma goyon bayan abubuwa na kaskanci, amma ƙasar ce a haka, ƙasar ce ta samar da yanayi na jama'a su yi bara, domin an saka jama'a cikin mugun ƙangi na talauci. So a lokaci guda abin da suke so shine a saka jama'a cikin talauci kuma a hana jama'a su fahimci a cikin talauci ake. Wannan ba adalci ba ne ba. Wanda abin da ke faruwa yanzu shine ana kama mutane masu yin ƙananan sana'o'i, masu tireda, masu abinci, masu kaza kaza kaza, ko kuma idan an ga mutum ma kawai a zaune baya wato, ko kuma an ga kawai kaman kayanka bai wato baka yi wata shiga ta alfarma ko kuma ta cewa kai wani mai hali ba ne, sai a kama ka. To a fahimtar mu wannan nuna bambanci tsakanin masu hali da kuma talakawa wanda muke suke wannan ƙasa. So kamar yadda masu hali suke da dama su zo Abuja, haka kowane mutum yake da dama ya zo Abuja. Wannan shine abin da sashi na 41 da 35 da tsarin mulkin Najeriya suke magana. Kowa yana da dama ya zo Abuja. In kowa da kowa ya ce Abuja zai dawo ya zauna, ba wanda doka ta hana wannan. Baka buƙatar visa ka zo Abuja. Idan ka zo Abuja da kayanka a wanke ko da kayanka a datti, kana cikin yancinka. Idan gwamnatin tarayya ta damu da jama'a masu kwana akan hanya ko jama'a da masu ke yin bara ko jama'a da suke yin sana'o'i da a fahimtarsu suna sana'o'i ne ƙanana, to shikenan sai a samar jama'a aikin yi, a samar jama'a gidaje, homeless residents da ake samu a duk duniya. Akwai jama'a da suke mutanen da ba su da gidaje, ana samun musu da shelter. Najeriya ta samar da jama'a shelter na mutanen da ba su da yadda za su. Amma baka buƙatar visa ka zo Abuja. Kuma da mai hali da talaka da duk sana'a da mutum yake zai iya zuwa Abuja ya yi ta ba tare da neman wani izini ko wani abu kamar haka ba. Saboda haka akan wani ne muka shigar da wato shi babban minista na FCT da wa'annan mutane ƙara a wannan kotu. Uwan mu su fahimci cewa lalle wannan abu da ake wa mutane, musamman wanda ake wa 'yan arewa ne, lalle wannan abu cin zarafin su ne, wannan abu shiga haƙƙin su ne, kuma wannan abu saba wa tsarin mulkin Najeriya ne. Sashi na 34 ya hana cin zarafin mutane. Idan aka kama mutanen, sai an sa sun kwanta a ƙasa, an sa sun yi kneeling down a Eagle Square, sun yi kneel down. Wannan ba daidai ba ne ba. Sashi na 35 ya hana ka hana mutum ya walwalarsa. Mutum ya ga dama ya ta yawon sa, in kwana zai yi na yawo, ba abin da ya hana shi. Mutum ya zai kwana a gefen hanya, ba wanda ya hana shi. Public properties ne. Sashi na wato 41 ya ba jama'a dama su yawo a Najeriya duk inda suke so. Zan iya zuwa in yi gida a Abuja in zauna. Za ka iya zuwa kai ta yawon ka, duk kowa an ba shi dama wannan. Abin da kawai ba da ba shine ba idan mutum ya yi crime ko criminality ba. Sashi na 42 ya hana ka nuna kabilanci ko kuma ka nuna bambancin launin fata ga mutane, da mai kuɗi da talaka da musulmi da krista da kowa da kuma Najeriya ɗaya suke. Saboda haka magana a ce wani ba zai zo Abuja ba ko wani mutum ba zai zo ya abin nan ba daidai ba ne ba. Kuma wannan shine fahimtar mu, kuma a bisa wannan mun shigar da ƙara, kuma muna roƙon wani, wato muna jiran wannan kotu wato ta ba mu rana Domin zo mu fara wannan shari'an Allah ya kuma jama'a su fahimci wannan abu da ake yi, kuma jama'a su ƙara muryoyinsu a cikin wannan kira, domin akwai wato abu da ya shafi kaskanci da cin zarafin mutanen mu a fahimtar mu a cikin wannan abu da ake. Thank you very much.